محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم. لا إله إلا الله، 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 لا إله.
Alaikum salam.
صل وسلم على عين التي تجلى منها ورسل أقائك عن المال بلا قوم سلارك من الصف. اللهم صل وسلم على ثلاث الأخلاق كنز العظيم فادرك منك إليك يا عادل. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. Ɗan uwa masu albarka, ne mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, yan uwa, idan kun duba wannan wani kilib ne wanda Tijjanawa suka ɗora suna nuna wa duniya cewa ga su nan suna wazifa a Maka. Wallahi abin dariya da ake cewa wai yaro ya tsinci haƙori. To yanzu idan da akwai basira a cikin harkar nan, yanzu har akwai buƙatar a nuna wa mutanen duniya gashi nan ana sallah a Maka? Babu buƙata. Kowa ya san gurinta ne, kowa ya san gidanta ne. Amma yanzu kai da kake kitimurmura, kake ƙoƙarin ɗauka hoto ka nuna mutane wai a Maka ma ana wazifa, to abin tambaya kenan, baƙon abu ne a nan gurin har da abin ya zama abin nunawa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, a cikin wannan da'irar taku, ina limamin gurin, ina na'ibinsa, ina malaman da suke ruling ɗin wannan gurin da ya kamata mu gansu kun yi wake-wake, nan Balarabe, nan baƙin fata, nan Balarabe, nan baƙin fata, to sai mu ce eh, lalle wazifan nan ta karɓu a wannan gurin. Abu na biyu kenan. Abu na uku, addinin Musulunci ba addini ne na wasa da soki burutsutsu da yin abin da aka ga dama shine addini ba. Wallahi ko kun nuna mana limamin gurin, da za mu ga Bin Baz, Allah ta'ala ya ji kansa, Usaimin, Da duk malaman da suke manya-manya malaman Saudiya da suke fatawa wa duniya, da za mu gansu sun zauna suna wazifa tare da ku, wallahi ba mu gamsu ba ko guda ɗaya, sai mun ji wani nassi wanda yake nuna ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ko wasu daga cikin sahabbansa sun yi wannan aikin. Aiki a Maka, wannan baya nuna cewa wannan aikin musulunci ne, domin ana nan ana zina a Maka, ana nan ana shan giya a Maka. Yanzu zinar da aka yi a Maka shikenan ta zama addini dan a Maka aka yi ta? Ɓarawo da ya sata a Maka, satarsa ta zama addini ko kuma ta zama daidai dan a Maka ya yi ta? Wannan akwai kidahumanci da daƙiƙanci a cikin wannan tsarin. Wai wazifa a Maka, sai me kuma? Sai aka yi ya? Wallahi wannan ɗin yana nuna gajiyawar ku. Kun gajiya wajen bayyana wa mutane Ƙur'ani, babu. Kun gajiya wajen bayyana wa mutane hadisi, babu. Kun gajiya wajen nuna wa mutane a cikin ayyukan sahabbai, babu. Kun gajiya wajen nuna wa mutane ayyukan tabi'ai, tabi'i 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 tabi'ina, duka ba su san wannan aikin naku ba. Yau kun zo kun ƙirƙire shi da rana tsaka, kuma tunda babu dalili, bari ku nuna wa jahilai gashi nan a Maka ma ana yi. Wallahi an ji kunya. Wallahi ku karanta mana hadisi da'ifi, ya fi nuna mana cewa ga kunan kuna yi a Maka. Da'ifin hadisi wallahi ya fi nuna mana ga kunan kuna yi a Maka. Wallahi an ji kunya. Kuma daman inda zaka lura da hotunan shugabannin maƙaryatan ita kanta ɗariƙan ne suka haɗu a gurin. Wancan mutumin na Jos mai shara, Shehu mai shara, da wannan mutumin na Kaduna, Shehu mai hankaka, su ne wai suka zo suke nunawa Allah abin wannan bid'a da muka ƙirƙira ma'aikinka bai karantar ba, to ga ta mun zo har gaban ɗakin ka zami a yanda za a yi. Wannan shine zancen. Amma da ɗariƙa addini ce, ai nan inda kuka je da anan za a kwaikwayo ta a koya duniya. Amma sai ga kunan baƙiƙirin a ciki, babu ɗan gurin ko ɗaya. 'Yan matsala waɗanda suka rikita addini a nan a Najeriya su ne dai suka hau jirgi suka tafi can, suke nuna wa Allah rashin kunyan mu ta bunƙasa, mun zo gaban ɗakin kama zami. Ita kenan maganar. Wallahi an ji kunya, an kuma jin kunya, an ƙara jin kunya. Kun je guri da ba naku ba kun yi. A'a, ɗaya kuke so a yi? Su za su ƙyale ku, suna kallon mahaukata ne suke yin haukansu, bari mu ƙyale su su yi su gama, tunda ba a nan za su zauna ba. Kowanne zai gama aikin umarsa ya hawo jirgi ya dawo gurin da ya saba miƙe kafa ya ƙarya. Amma a nan gurin dai iyakacin ku kenan. Allah ka tsare mu.